أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz, da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Da ikon Allah, yau yammacin Juma'a, 3 ga watan Safar, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 10 ga watan tara, miladiya ta 2021. Karatun littafin Minhajul Muslim, za mu tashi a fil akdariya, mas'ala da ake cewa al-akdariya. Malaici mas'alatul akdariya: idza halakat imra'atun an zawjiha. Mas'alar shine idan mace ta mutu ta bar mijinta, mata ta mutu ta bar mijinta, wa ummiha, ta bar mamatta, wa ukhtuha shaqiqatan, da ƙanwarta uwa ɗai uba ɗai, aw li abbin, ko ‘yar uwarta uba ɗaya, wa jadduha, da kakanta. A nan kaga mun lissafa mutum, mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar mamarta, ta bar ƙanwarta ko yayarta, ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ne, ta bar ƙanwarta, ta bar kakanta, ta bar mutum huɗu. Malice abin da za a yi shine, kaga mamarta na da gadonta, mijinta yana da gadonta, ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya tana da gadonta farilla, ƙanwarta uba ɗaya, in babu ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya, tana da gadonta farilla, kakanta baban babanta yana da gadonta farilla. Kaga mijinta yana da, tunda ba ta da ƴa, mijinta yana da rabi ai. A ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya, ko yayarta uwa ɗaya uba ɗaya, ko yayarta uba ɗaya, ko ƙanwarta uba ɗaya, ƴar uwarta dai uwa ɗaya uba ɗaya, tana da rabin dukiya ne ita ma. An gane? A kakanta baban babanta zai zo matsayin babanta ne, sai ya ci 1 bisa 6. To malai ya ce in ka kula, akwai masu rabi rabi mutum biyu, akwai masu 1 bisa 6 mutum ɗaya, akwai mamatta mahaifiya, ƙanwata ɗaya ce, mamata na 1 bisa 3. Kenan kaga gaba ɗaya farillan da muke da su a nan za su shiga cikin shida. Rabi zai shiga cikin shida ai, haka ne? 1 bisa 3, uku za su shiga cikin shida. 1 bisa 6, shida za ta shiga cikin shida ai, sau ɗaya ba? Duka matsalolin shida za ta yi. Sai sama da ce fal mas'alatu min sittatin. In za ka raba kuɗin, sai ka raba shi gida shida, tunda kowanne a cikin masu kasan shida za ta iya haɗiye abin babu raguwa. To sai ka raba abin gida shida. Liwujudi sudus fiha, saboda an samu mai 1 bisa 6 a ciki, kuma sauran mutanen ma abin da za su cin zai iya shiga cikin shidan babu raguwa. Nisfu hali zauji thalathatun, miji dama nashi rabi ne. In ka raba gida shida, nawa zaka ba miji? Na'am, uku ba? To shikenan. Wa thuluthu halil ummi ithnani, 1 bisa 3 na mamar mamaciyar ne, 1 bisa 3 na mamatta ne.
Yanzu 1/3 in zaka sa a cikin shida, nawa zaka samu? Biyu. Wa nisfu halil ukhti salasatun. Ƙanwata kuma uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ita ma tana da rabi. Nawa zaka bata? Uku. Rabi za a bata. Rabin shida uku ne. Yanzu kaga idan miji ya ɗauki uku, ƙanwa ta ɗauki uku, nawa? Shida. Ma abin nan, mama ta ɗauki biyu, nawa? Takwas. Mala ya ce kuma a raba shida. Wasu duzu halil jaddu, kaka yana da 1/6, an kaɗa ya zama nawa? Tara. To yanzu kaga wannan tara da ta zo ta? Malam yake cewa fata'awwal mas'alati ila tis'atin. Yanzu mas'alar asalinta ta shida zaka faro, amma da kanta da kanta za ta kai ka inda zaka raba ta daidai. Da kanta za ta tafi ta kai ka dadan abin da ka san da zaka yi amfani da shi. Shine ta tashi daga shida ta koma tara. Da haka yanzu wannan shidan da ka lissafa ɗazu ya tashi a aiki. Idan kuɗin 60,000 ne, ta nan za mu faro. Idan misali kuɗin 60,000 ne, sai mu ce mijina yana da rabi nawa? Ƙanwa tana da rabi nawa? Mama tana da biyu a ciki nawa? Oh, yawa, to na gane. 20,000. Sai kakan yana 1/6 nawa? 10,000 ne. Ya dai ba da masu. Eh, yawa, 10,000 ga astagfirullah. Eh ba ga abu mai sauƙi, 60,000. Mai cin rabin 60,000 nawa za su ci? 30 30. Miji ya ɗauki 30,000, ƙanwa ta ɗauki 30,000. Mama za ta ci biyu ne a cikin wannan kaso biyu za ta ci a cikin wannan 60,000 ɗin, araba gida shida. Ba 20,000 ba? Ya zama 80. Kaka za a ba shi ɗaya kaso ɗaya a cikin kaso shidan 60,000. Nawa? 10. Ya zama 90,000 ai. To yanzu wannan matsala tana gaya maka cewa ba da shida za ka yi rabon ba. Ita da kanta ta kai ka inda za ka yi rabon shine za ka tafi gida tara ne. Sai ka so yanzu maganan dubu kaso shida ya tashi. Sai ka ce zan raba ne gida tara yanzu. Ka fara da shida amma ka tafi nawa? To sai ka ce yanzu tara zan raba. Sai ka kuɗin da za ka raba shi gida shida, 60,000 ka raba gida shida, 10,000 10 10. Sai ka ce yanzu ba haka za a yi ba. Gida tara zan raba shi. 60,000 ka raba gida tara nawa zai baka? In ka raba gida shida za mu samu 10,000 10. Amma in ka raba gida tara, 9 divided by 6 divided by 9, 60 divided by 9 nawa? 60. Ga mathematicians. Yawwa, 6 haka ne. 6666. Yanzu wannan shine 1/9 na 60,000. Ku riƙe ɗaya cikin tara na 60,000. Kowa ya gane wannan? Kowa bai gane ba? 6,666 shine ɗaya a cikin tara na 60,000. To yanzu wannan abin 6,600 nan sai ka ninka sau uku, zai baka 18,000, 19,200 da wani abu ko? Sai ka ce to mama, sai ka ce miji ɗauki 19,200 da wani abu. Sai ka ce ƙanwarta ke ma ki ɗauki 19,200 da wani abu. Mama ki ɗauki 12,000, 13,200. Kaka ya ɗauki 6,666. Kuɗi ya ƙare. Ta tasma kuwa. Kun gane? Ta ya ai kaga lissafin da shida ba zai yi ba. To wannan shi ake cewa aulul mas'ala. Mas'ala ta juya kanta da kanta, ta nuna yadda za a raba ta. Saboda a musulunci a gada musu babu 1/9 ai. Babu ai. Mun faɗa daga rabi, 1/4, 1/6, 2/3, 1/8. Su kenan ba? To ba mu da 1/9. Inda muna da sai mu ce to ai dama za mu tafi zuwa ɗaya bisa, tunda akwai masu cin 1/9. To tunda babu sai mu faro da 1/6 tunda muna da. Ita mas'alar da kanta za ta nuna mana ina za mu je, ita za ta nuna mana inda za mu je. Mun gane?
Idan kana so daga nan taran, in kana so ka ba kanka wahala, za ka yi ka maida lissafin ya koma 18, za ka maida shi ya koma 32, 32, za ka maida shi ya koma 48, za kuma shi kuma 76. Amma duk yadda ka ninka, to ka san wanda za ka ninka shi, za ka ninka shi, za ka ninka, za ka ninka. Kaga dai Malik ya cewa thumma innal jaddu yutalibu al-ukhtu bil muqasama. Kaka nawa muka bashi? 1/6 ba? To amma yanzu zai zo ya ce to ke yarinya an baki uku ba? Rabin dukiya. Sai ya dawo sai ya zo ya samu kanwar mamaciyar, kanwarta, sai ya ce to ni da ke kuɗin mu yanzu raba za mu yi. Eh fa ita nawa aka bata? Rabi ba? Shi baban da ya haifi wanda ya haifi yarinyar an bashi nawa? Ɗaya ba? Ya cika san ɗansa ne yayi. To ya ƙanwar mamaciya za a bata rabi, shi da ya haifi babansu a bashi ɗaya. Inda bai haifi babansu ba zai haife su? To yanzu an raba wannan gadon farilla, sai ya dawo ya ce to ke dubu wannan 19,000 na da aka baki ɗin da dubu na shida, ba haka za ki sa a jaka ki tafi ba. Ka san mata da saurin sa kuɗi a jaka. In ta sa ma zai sa ta cire. Sai ce za mu haɗa ne, mu haɗa a waje ɗaya. Shine zai ɗebi bil muqasama, sai ce mu haɗa. Fa yajma'u wahidatun wahiduhu, sai ya kawo ɗayansa 6,600 ma thalathatuha, ita kuma ta kawo ukunta 19,000, a haɗa fatusiru arba'atan, da ukunta, kaso ukunta da kaso ɗayansa an haɗa zama nawa? Huɗu ba? Ga ukunta ga ɗayansa nawa? Mun haɗa ya zama huɗu. Fa yaqtasimani hali dakari, sai ce to tunda mun haɗa ya zama huɗu, sai mu raba gida uku. Idan muka raba gida uku, shi sai ya ɗauki biyu. Babaya. Eh mana, nasu ne yake da yawa ɗin. Ba eh mana. Yanzu an gama farilla, sai a dawo almuqasama kuma. Sai ya dawo sai ya ce to yanzu za a raba kuɗin nan gida uku. Za ki ɗauki ɗaya, zan ɗauki biyu. Kaga yanzu a 25,000, a 26,200 zai bayar ba? Sai a raba gida uku. 25,000 a raba gida uku. Dubu tara tara ne ko takwas takwas ne? 8 times 3 nawa? 28 ba? 8 times 3 24 ba? Yake ya wuce 8,000 da ɗan canji ne. Tunda 25,000 ne. 8,000 da ɗan canji. Ita yanzu sai a bata dubu yau wato sai a bata 8,800 ta ƙara wuta. Daga 19,000 ta dawo 8,000. Shi kuma daga 6,600. To ai ka gani. Kaka lafiya lafiya. In waye ta isa? Haka musulunci ya tsara. Eh, ai namiji ne shi. Ya fita power. Kuma abin da ya haɗa shi da ita wadda ta mutu yayarta ɗin, shi ya haɗa ita wannan ƙanwar da ita yayar. Shi ya haifo baban mamaciya, shi ya haifo baban wadda ta mutu ai. Ita kuma wannan wadda ta mutu ɗin babanta ne ya haife ta. Abin ɗaya ne ai. In kun kula duka mutum ne a tsakaninsu, to bai kamata tafi, bai kamata kuma ta ɗara shi a kuɗi ba. Tunda duka mutum ɗaya ne a tsakaninsu. In yanzu a ce da tana ƙasa da shi, to yanzu zai fi kuɗi. In a ce da tana sama da shi, to zai za ta fi shi kuɗi. Amma tunda matsala ɗaya ne duka, mutum ɗaya ne yake tsakaninsu, ɗaya ne a tsakaninsu da ita, ɗaya ne a tsakaninta da ita, to dole ya zama kunnen doki za su zo su haɗu a waje ɗaya. To kuma kaka uba ne, ba a rabawa daidai da shi. Inda ake rabawa da shi ne in ya haɗa ƴan uwa, sai a ce ƴan uwa, sai ya shigo cikin sai ya musu wayo, sai a raba daidai. In ya ga a nan zai fi samun kuɗi. In ƴan uwa ba su da yawa, zai shigo cikin su ya raba daidai, ya zama shi ma ɗan uwa, ya samu kuɗi da su, zai fi samun kuɗi. In ƴan uwa suna da yawa, sun wuce mutum uku maza ko mutum shida mata, sai ya ce a'a, a bani gadon ɗana, zan tafi ƙauye. Sai a bashi gadon ɗansa 1/6, sai ɗan ɗauki garinsa.
Ko ya ɗauki 'yar shararsa sai ya hau albaru sai tafi ƙauye. Maliki cewa zakari mithlu hadhihi al-unsayayn, za a yi namiji kaso biyu, mace kaso ɗaya. Wa afradtu hadhihi al-mas'alati bidhikri, maliki wa afradtu hadhihi al-mas'alati bidhikri, na ware wannan mas'alar ita kaɗai na ambace ta, li'anna al-mafrud alla yafrid lil akhawati ma al-jaddi shay, saboda abin da yake dole Allah ya furidu, ba a yin farilla da ƴan uwa mata tare da kaka. Asali ita yarwa mace idan ita kaɗai ce akwai kaka, to ita yar wannan ba a bata komai, li'annahu ya'sibuhunna, kaka zai hana ta cin gado ne ma asali a musulunci. A baban babanta yana nan, ai babanta ne ai, to ya kamata hana ta cin gado ne ai kwata kwata ma a musulunci. Yanzu misali idan da babansu yana da rai, wannan yarwa tana da gado? Ba ta da shi. To ai ba wanda ya haifi babansu ai sha babansu ne yayi. To asali ma wannan ba ta da gado fa, asali ma a musulunci bai kamata a ce an ba ta gado ba. Kamar yanzu misali inda a ce a ka akun ma'al binti, kama a ce ga ɗan uwan mamaci namiji ma'al ukti, ɗan uwan mamaci da kuma ƴar uwar mamaci. Kun gane sana? Ga ɗan uwan mamaci namiji, ga ƴar uwar mamaci mace, namijin nan ai zai hana wannan macen cin gado ko? To haka ma kaka ai namiji ne zai hana mace cin gado. Illa fi hadhihi mas'ala, malici a nan ne kadai ta samu alfarma, fa innahu yafrid lil ukhti fiha nisfu. Yar uwa a nan za a bata farillar rabi, saboda Allah ne ya ce a bata. Ko yastaftunakum illa yaftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka huwa yarithuha in lam yakul laha waladun. To Allah ne ya ce a bata, amma sai bai kamata ma tana da gado, amma tunda Allah ya ce a bata sai a ce to abin da Allah ya ce a bakin gashi an baki, amma tunda kaka yana nan baba ne baki da gado. To amma abin da zai sai ki kawo sai mu haɗa, tunda kin fi ni kuɗi sai a raba gida uku, sai ki baya, sai ki ɗauki biyu, ɗaya sai in ɗauki biyu. Thumma yarji'u alaiha aljaddu, kaka sai ya dawo gare ta, fa yakhlidu nasibahu ma nasibiha, sai ya haɗa kasansa da kasanta, a haɗa a kwaɗa. Wa yaktasimani, sai su raba lizzakari mithlu hazzil unsayayn, namiji a bashi, shi kaka shi namiji ai, to sai a bashi biyu, ita kuma mace sai a bata ɗaya. Fatusbihu al-ukhtu warisatul sudisi. In ka kula ita wannan kanwar muka ce idan aka hada da nata da na kaka, kaka na tashi da 17,000 da na abu ba, ita kuma tana tashi da 6,600 da na abu ba, 8,000 ba, eh, a ɗaya bisa 8,000 ba. In ka kula ta tashi yanzu daga cin rabi ta koma 1 bisa 6. Ai da nace a raba 60,000 gida tara, 8,000 wani abu ya bayar ai, 6,000 wani abu ya bayar ba. To amma yanzu 16,600 wani abu ya bayar. Da aka zo suka haɗa suka raba, daidai yake da ka ce a 60,000, a ɗaya bisa shidan 60,000 ba, ɗaya bisa taran 60,000 ba, ɗaya bisa shidan 60,000 ai 8,000 da wani abu ne. Ɗaya bisa taran dubu shida, 16,666 ai. To daidai yake da yanzu ‘yar uwa ta ci ɗaya bisa shida, kaka kuma wal jaddi athulusi, kaka ya ci ɗaya bisa uku.
A taƙaice ta koma gurbin da kakan aka yi lissafi a can.
A da a baya, shi kuma ya dawo gurbin mama ne, ba rabi yake ci ba, a sulusu.
Kashi ɗayan da aka bata.
Yawwa.
Shi aka fara bawa, yanzu ya koma, ita ta koma kashi ɗaya.
Yawwa, shi kuma ya kuma ɗaya bisa uku. An gane? Ta kuma ɗaya bisa shida, shi kuma ya kuma ɗaya bisa uku. Kaga yanzu shi daga ɗaya bisa shida ya hau sama, ita kuma daga rabi ta dawo ƙasa. Amma kula faɗowar ta ya fi faɗuwarsa yawa. Faɗuwarta ya fi hawansa yawa. Ita daga rabi ta kuma ɗaya bisa shida, ta faɗi yayi. Shi kuma daga ɗaya bisa shida ya kuma ɗaya bisa uku, ya hau kaɗan kuma ta faɗo da yawa. Shi ne adalcin musulunci. Ita mace ce ai, ɗawainiyarta ma zai yi tana kan kakan ne. Idan yanzu uwarta ta mutu, hannun wa za ta koma bayan babanta baya nan? Hannun waye? Baban babanta ba?
To sai aka ce a bashi kuɗi dan akwai buƙatan gado, akwai show glass, akwai kujera, akwai katifa, akwai miro, akwai waye. Da wannan kuɗin zai mata. Natan kuma ya da sai sarƙar gwal ta yi ado da shi ranar aure. Masu yayi. Eh Allah. Idan kuɗi ya kasa wa kakan, sai ta ce to akwai wannan kuɗin a account ina? Ko zan baka bashi bayan an yi auren, Allah ya sa ka samu sai ka miyar mun ko? Aurenta za a yi fa. Eh, mace aiki ne. Eh fa. Mala yake cewa ma farada taqriban aksu ma farada taqriban. Mala yake cewa ya zama kishinta abin da aka ya samu farilla dazu. Wa summiyat bil aqdariyya. Mala yake an sa suna al aqdariyya takdiriha al ukti, saboda dan ƙofar da ita yan uwar da faɗowa da uwa ta yi. Haythu farada laha al kasiru aka qalil, ta yadda a farko farillarta da yawa ne, a ƙarshe kuma ta ci nawa? Kaɗan. Ta faɗo ai. Faɗowan da ta yi yanzu sai aka ce matsalar faɗowa. Faɗowar waye? Ƙanwar mamaciya. Eh, mas'alatu samina fi tashihil fara'id. Malaci mas'ala ta takwas, yadda ake raban gadan, matsayin da ake raba gado. Ya za ka yi ka yi bisa kaza bisa kaza, ka haɗa, ka kwaɗa, ka cire, ka cire, ka cire, ka raba. Malaci shine abin da za mu ji. Alifun usulul fara'id. Malaci tushen farillai, tushen raban gado na farilla. Wa hiya sab'atun. Malaci guda bakwai ne. Al isnani, akwai biyu. Biyun shine nawa? Rabi. Ɗaya bisa biyu. Rabi shine 1 over 2. Shine rabi ai. Half. 1 over 2 kenan, half of the total. Ɗaya bisa biyu ba, ɗaya a sama, biyu a ƙasa. To wannan biyun da yake ƙasa shi ake ce to biyu ɗin. An gane? Wasalasati, farilla akwai uku, shine ɗaya bisa uku. Akwai al'arba'atu, akwai kaso huɗu, shine na miji da mata, ɗaya bisa huɗu. Akwai asittatu, akwai shida, shine ɗaya bisa shida. Sannan kuma akwai as-samaniya, takwas na mata, ɗaya bisa takwas. Wasna ashara, malice akwai kuma 12. An samu 12 ne idan ka haɗa mai cin ɗaya bisa shida da mai cin rabi. Shida sau biyu nawa? 12. Idan kana da gado akwai mai cin rabi a ciki, akwai mai cin ɗaya bisa shida a ciki, su ne masu gadon. Ka tafi 12, za ka raba gadon ka lafiya lafiya. Mai 12 sai ka bashi ɗaya, mai shida sai ka ba su nawa? Biyu. Shida ba su biyu za su 12 ba? Yawwa. Wal arba'atu wa ishiruna. Malai akwai kuma 24. 24 an same ta ta hanyoyi da yawa. An same ta ta takwas. Akwai mai cin ɗaya bisa takwas mata ba? Akwai mai cin ɗaya bisa huɗu ba? Takwas sau huɗu nawa? 24. Akwai mai cin ɗaya bisa shida, akwai mai cin ɗaya bisa huɗu. Shida sau huɗu nawa? A'a, akwai mai cin ɗaya bisa huɗu mana. Miji ba? Yana cin ɗaya bisa huɗu ai. Da rabi ɗaya bisa huɗu ba? Mata tana cin ɗaya bisa huɗu ai. Da ɗaya bisa huɗu da ɗaya bisa takwas ba? To idan aka sami mai cin ɗaya bisa huɗu da mai cin ɗaya bisa takwas, takwas a da mai cin ɗaya bisa huɗu da mai cin ɗaya bisa huɗu da mai cin ɗaya bisa shida. Huɗu huɗu sau shida nawa? 24. Shine kawai 24. Da mai cin ɗaya bisa huɗu, ɗaya bisa uku kai, da mai cin ɗaya bisa uku da mai cin ɗaya bisa takwas, takwas sau uku nawa? To tun da aka samu 24 kenan. Mun gane? Ko ka ce rabi, ko ka ce uku, ka ce huɗu, ka ce shida, ka ce takwas. Da haka idan ka zo ka ga wane da wane ya mutu, sai ka ce a matsalar gida takwas kawai zan raba. Misali, idan kana da misali mai cin rabi, kana da mai cin rabi, kana da mai cin ɗaya bisa takwas, sai ka ce a matsalar kawai zan tafi ɗaya bisa takwas ne. Mai cin rabi ɗauki huɗu, mai cin ɗaya bisa takwas ɗauki ɗaya. An gane ai, an ɗauki nawa? Biyar. Saura uku, sai a ce namiji mafi kusa ya zo ya ɗauka. Wani ta'asibi ne, babu ruwanka da shi. Mun gane da aka samu abin? Fannisfu yakunu minal isnaini. Malai ce shi biyu, idan za ka yi raban gado, in za ka yi amfani da biyu, in za ka raba gida biyu, in za ka raba gado sai ka ce to a raba gida, ba yanzu mun ce a raba gida shida ba ɗazu? Ku tuna mun ce 60,000 a raba gida nawa? Shida. In dai za ka raba gida biyu, To kana nufin cewa masu cin gadon mutum biyu ne suke cin rabi-rabi. Mutum biyu ne suke cin, misali, mata ce ta mutu, a duniya ba ta da kowa sai mijinta, sai kuma ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Mijinta nawa? Rabi. Ƙanwarta nawa? Rabi. Su nawa yanzu? Su biyu ne kaɗai suke cin nawa? To yanzu nawa za ka raba kuɗin? To shine maganar da malai yake yi. Yawwa, fa nisfu yakunu min al-isnaini. Shi biyu rabi rabi shi yake kawo a raba gida biyu. Ga mai rabi, ga mai rabi, sai a ce to tun daga masu rabi rabi, to a raba gida biyu. Mun gane? Sai su wani ɗauki rabi, wani ɗauki rabi, kuɗi ya ƙare. Wasulusu yakunu min ath-thalathati. Shi kuma uku, idan ka samu masu cin ɗaya bisa uku ne, adadin ru'us su uku ne, kuma suna cin ɗaya bisa uku, ko akwai mai cin ɗaya bisa uku da wanda za su yi ta'asibi, sai ka ce a raba gida uku. Misali, mutum ne ya mutu ya bar mamarsa da mamarsa da ƙannansa maza guda biyu. Ba yi da baba, ba yi da kowa. Nawa ne ka san mamarsa tunda babu yan uwa da yawa? Ɗaya bisa uku ba? Idan yanzu aka ba da ɗaya bisa uku, nawa zai rage? A cikin uku, in an raba gida uku an ba da ɗaya, nawa zai rage? Yanzu wannan nawa zai ɗauka namijin? Wannan ma nawa zai ɗauka? To daidai yake daga ce wannan gadon a raba gida nawa? Kowa ya ɗauki nawa? To shine maganar. Amin ya rabbi. War rubu yakunu min al-arba'ati. Ɗaya bisa huɗu, idan ka samu masu cin ɗaya bisa huɗu aka yi dace, yana wahala. A samu mutane duka ɗaya bisa huɗu za su ci, yana wahala. Dan gadon mai cin ɗaya bisa huɗu mutum biyu ne kacal. Ko mata ta mutu ta bar mijinta tana da ɗa, ko miji ya mutu ya bar matarsa bayi da ɗa. To amma yana iya yiwuwa a samu, idan aka samu al-isnaini, aka samu al-arba'atu, rubu yana yi. Ya kuma al-arba'ati, ai biyu zai shiga cikin huɗu ai. Ko? Idan mutum yanzu misali ya mutu, sai ya bar mata ta mutu, ta bar mijinta, ta bar mijinta, tsakaninsu akwai ƴa. Miji nawa zai gada? Rubu'i ba? Ƴarsa ƙwaya ɗaya, ƴarta ƙwaya ɗaya, nawa ta gada? Rabi ba? To yanzu kaga a nan kana da huɗu, kana ɗaya bisa huɗu, kana da rabi. Wannan rabin naka ai ɗaya bisa biyu ne. To biyun ai zai shiga cikin hudun ai. To yanzu kar ka tafi da nisa, sai ka raba gadon ka gida huɗu. Sai ka ce miji ya ɗauki nawa? Biyu kuma? Eh, gadon a raba gida huɗu, miji na sha ɗaya bisa huɗu ne, tunda akwai ɗaya. Eh mana, in babu yayi rabi zai ɗauka. To saboda ya zai ɗauki ɗaya bisa huɗu ne. To sai ka ce a raba gida huɗu, nawa miji zai ɗauka? Saura nawa? Ita yarinyar kasanta biyu ne, rabi ne a ciki kai, kasanta rabi ne, nawa za ta ɗauka? Saura nawa? Ɗaya. To yanzu kaga kenan ɗaya bisa huɗu ya maka aiki tsakanin ya da babanta. Idan akwai namiji makusancin mamaciyar, sai a ce ɗauki wannan ɗaya bisa nawa ya rage? Hudun da ya rage, in babu kowa a duniya, sai a ce mijinta ya dawo ya yi ta'asibi bin raddi, ba ya yi ya mayar mai za a yi kawai saboda ba kowa. Eh, shi ya fi cancanta da bashi sama da ya. Ai ubanta ne. Eh, sai a ce ya ɗauki ɗaya bisa huɗu farilla, ɗaya bisa huɗu bin raddi. Yarinya ta ɗauki rabi bil fardi. Yanzu daidai yake da sun yi me? Sun ci nawa nawa? Bibbiyu ba? Yau barakallah, sun ci rabi rabi kenan. Bibbiyu. Eh. Wasudusu yakunu min as-sittati. Ana raba gado ɗaya bisa, ana raba gado gida shida ne. Idan kana da ɗaya bisa shida a ƙasa. Mama, baba, an gane ai. Idan ka mutu kana da mamarka, kana da babanka, muƙaddara baka da mata, kun rabu. Amma kaga mamarka tana da gadon ka ai, babanka yana da gadon ka ai, sai kake da ƴaƴa. Ƴaƴan ne yanzu ba farilla su ci ba ai, tasibi za su yi.
Sai ka ce zuwa yi masu cin farilla, sai a ce da mamarsa da babansa. Ina ka san baban shi? 1/6. Na mamarsa fa? 1/6. Sai waye? Yaya. A su wannan bamu da matsala da su. Sai a ce to a raba gida shida. Baba ɗauki ɗaya, saura nawa? Mama ɗauki ɗaya, saura nawa? Sai a ce to ku yara ku ɗauka. Yanzu kaga an yi aiki da shida saboda ƙololuwan masu cin gado a ciki shine masu cin 1/6. An raba gida shida ne saboda ƙololuwa masu cin 1/6 shine a ciki. Wasu munu kana iya kai amfani da 1/6, kana kai amfani da rabi a lokaci guda, yana yiwuwa. Mun gani? Yana yiwuwa. Da 1/6 da mai cin rabi yana yiwuwa. Misali, mutum ya mutu ya bar mamarsa da babansa da ƴarsa ko ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. A da baba? Babu ai, tunda ƴar uwa ba ta da gado. Mamarsa, babansa, ƴarsa. Sai a ce to yanzu abin da za a yi, ita ƴa dai rabi ne nata tunda ita kaɗai ce. Baba 1/6, mama 1/6. Sai a ce to yanzu baba ka ɗauki ɗaya, saura nawa? Mama ta ɗauki ɗaya, saura nawa? Yarinya ta ɗauki uku, saura nawa? Sai a ce baban macen ya dawo ya ɗauka. Ya ci farilla 1/6, ya yi ta'asibi 1/6, kenan ya ci biyu bisa yawa, shine gadon. 2/6, mama 1/6, yarinya 3/6. An gane? Ba wani wahala fa abu. Eh? Eh, ga wanda ai kamar yanzu ka saba ba, wata nawa muna yi? San wata ɗaya muna ta yin abu. Ya ƙare a huta? Akwai tafiya fa. Ayya sa. Baba akwai tafiya. To sannan wasamaniyatu wasumunu minas samaniya, sumuni 1/8. Takwas ana gado a raba gida takwas ne idan aka samu masu cin gadon akwai mai 1/8. Mutum ne ke cin 1/8? Yau mata ko mata. In ita kaɗai ce ka ba ta 1/8, in su 1000 ne ka ba su 1/8 je su raba. Eh, ba mata 1000 a musulunci ba. Eh, in su huɗu ne ka ba su 1/4 su je su raba. Eh, 1/8, afwan, 1/8 su je su raba. Ka san hoton mata? Wani abu na gane a wawancin mata. Idan yarinya ta nace sai mai kuɗi, sai mai kuɗi, sai mai kuɗi. A lissafin ta kakaf ita ba ta kawo kuɗinta kwata-kwata a ciki. Zalamarta, kusan zalama ai. Zalamanta yana kan mai yawan. Allah, zalamanta yana kan mai yawan. Idan akan nawa take da hankali, nan ne kuɗin. Idan miji ya mutu, in har miji ya mutu, ita target ɗinta shine idan yanzu miji ya yi aure, in miji ya yi aure ya ƙara mata, hankalinta baya tashi. Inda hankalinta yake tashi shine amaryar ta me ta haihu, ta haihu ma ta haihu namiji, to shine tashin hankali. Case kai wani abu da ya faru a Katsina. Kai Allah ka ƙara mana imani. Aka auro amaryar, ita wannan tana da 'ya'ya mata mata mata. Da aka haifi amaryan, haihuwan fari sai Allah ya bata ɗa namiji. Wallahi wai amaryar ta shiga wanka, ita uwar gidan ina kwalla da ai ana wankan a kwalla ake ɗaura wanka ai. Ka ila ila haka ta ɗauko jaririn nan ta tsoma shi a cikin kwallar ta rufe shi. Ruwan wanka yana tafasa. A garin nan ma? To kaji ma a garin nan ma ya faru. La ila ilaha illallah. Allahul musta'an. Allah ka tsare mana imanin mu. Akwai abin da duk san zuciyarka ba za ka iya ba kai din. Na rantsi da Allah. Amma a wajen mace ba, wala kurban shayi da madara bombita ne. Ba wahala ai. Za ta gama. Na rantsi da Allah. Allah. Matar da yanzu gwamnan Kano ya mata afuwa aka cire ta a prison, wannan kwamitin shugaban ƙasar da suka zo.
Mijin da zai mata kishiya ne fa ta sa shi ta yana bacci ta yanka shi. Imagine. Ka auro ta, ka bata tuwo, ka bata sutura, ka mata magani, ka auro ta a gidan iyayenta, wuyanta duk kashi, ta yi nama, ta yi bulbul, amma kai ne abin kashewa kuma. In ban da wawanci, in ta kashe kwa zai ba ta tuwon? Kuma wannan yarinyar fa aka ce ba yar cikin Kano ba, yar ƙauyen Kano ne ma. Baban talaka ne, bai da komai, mijin yana da abin hannu. Ta kummace ta haƙura da arzikin ta koma talauci da a mata kishiya.
Shi ba za ta shiga ba.
In ba ta shiga ba. Eh fa. Wasu yanzu malaka cewa wasudusu min isnai ashara. A wa idza ijtama'a fil faridati ar-rubu'u. Idan a farilla aka samu 1/4, mun gane? Kwata ba? 1/4 kwata. Wasudusu aka samu kuma 1/6. Fa min isnai ashara. To yanzu gadan ka tafi zuwa 12 kawai. In ka samu 1/4, ka samu 1/6, ka tafi 12. Me yasa? Huɗu zai shiga cikin 12 so nawa? Shida za ta ga 12 so nawa? Shi kenan, 12 za ta yi aiki. Ba sai ka ji 24 ba, 12 za ta yi aiki. Wa idza ijtama thumunu, idan ka samu 1/8 mata, wasudusu da 1/6 mama, wasulusu da 1/3, fa min al-arba'ati 20. Malai ce tafi 24 kawai. Saboda takwas zai shiga cikin 24 so nawa? Shida za shiga cikin 24 so nawa? Uku za ta shiga cikin 24 so nawa? Takwas. Malai su haka za ka dinga tafiya. Amsila, ga misali, ga misali. Zaujun wa akhun. Mutum ne ya mutu, mata ta mutu, mata ta mutu, mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar ɗan uwanta. Ga mijinta, ga ɗan uwanta. Fal mas'alatu min isnaini, malai ce masala gida biyu ko za ka raba. In ba ta da ɗa, dama nawa ne ka san miji? Rabi ai to. Ɗan uwanta shi ma nawa ne? Rabi. To malai ce ka raba gida biyu. Nisful lizawji, rabi namiji, wa nisful lil akhi, rabi na ɗan uwanta. Idan miliyan 1 ne, kowa ya ɗauki 500 biyar sa aljihu, sai su wa juna sallama, sai su yi gaba. Shikenan fa. Masala ta biyu, ummun wa abun. Mutum ya mutu ya bar mamarsa, wa abun ya bar babansa. Mutum nawa? Fal masalatu min thalathatin. Mas'alar ma ce uku, gida uku zaka raba. Lil ummi thulusi, mamarka tunda baka da ba kanne, ba kanne ai. Inda da kanne ta kuma 1 bisa 6 ba, to ba kanne. Mamarka za a bata 1/3. Wal baqi lil abbi, baban kuma shi zai kwashi sauran bit ta'sibi. Malice ta'sibi zai yi. Za a raba gida uku, a bashi ta ɗaya, a bashi biyu. Mutum ya mutu ya bar zaujatun wa akun, mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗan uwansa. Ga matarsa, ga ɗan uwansa. Fal mas'alatu min arba'atin, malice mas'ala gida huɗu zaka raba kawai. Matar ɗan uwa gida huɗu. Rubu'aha wahidin lizawja. Malice 1/4, ɗaya kenan zaka ba mata. Tunda ba da ai. Inda da ta koma nawa? 1/8. To ba da za a bata 1/4. Wal baqi lil akhi bit ta'sib. Ukun da zai rage dan uwa ya zo ya kwashi, ta'sibi zai yi. Yanzu kaga me yana maka karɓa gida huɗu? Saboda mata babu da. Shin nawa ka cewa gida huɗu zaka raba? Na huɗu, ummun wa abun wa Ibnu. Mutum ya mutu ya bar mamarsa da babansa da ɗansa. An gane? Ga mama, ga baba, ga ɗa. Fal mas'alatu min sittatin. Zaka raba gida shida. Saboda baba yana da nawa? 1/6. Mama nawa? Shi yaro da mata asibi zai yi, ba mu da matsalar shi. Malai suka raba gida shida. Lil ummi sudusi wahidin. Mama a bata ɗaya, 1/6. Saura biyar ba? Walil abu sudusi wahidin. Baba ma a raba gida shida, a bashi ɗaya. In ka raba gida shida, ka ce mama ɗauki ɗaya, baba ɗauki ɗaya. In miliyan 6 ne, ce baba ɗauki miliyan 1, ce to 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 to, Allah ya sa albarka, Allah ya ji kanshi. Mama ki ma ɗauki ɗaya, ita ma ta ɗauki ɗaya. Wal baqi lil abbi bi ta'sib. Dan sai ya ɗauki miliyan 4, sai shi to kaka na zo duba ku a ƙauye kuma ko? Shikenan.
Ya haifo masa baba, ya tara mishi kuɗi, ya fi baban mamaci kuɗi ba? Eh, wa ya fi jin zafin mutuwar? Lokacin da baban yaron ya mutu, eh mana, ai baban shi ya fi jin zafin, kakan ya fi jin zafin mutuwar. Shi wannan yaron ya fi jin zafin mutuwar shi ma babansa ai. Ɗawainiyarsa tana kan babansa ne ai. Matuƙa baban shi yana da rai, ba ta kan kakansa. To tunda ɗawainiyar tana kan babansa ne, kuma dukiyar da Allah ya bayar an bayar ne don ya kula da yaron, an fi gun ma ja'alakum mustakhlifina fihi, to ai haƙƙin yaron yana ciki, sai a ci ɗauki da yawa. Eh, na biyar, zaujatun wa Ibnu. Mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗansa. Kawai daga ya mutu ya bar mamar yaro da yaronta. Eh, mamar yaro da ɗanta kawai. Fal mas'alatu min samaniya, mas'alar za a raba ta gida saboda mata tana da nawa? 1 bisa 8. Lizawjatu sumun wahidin, mamar yaron kenan, matar mamacin, sai a ce ɗauki ɗaya cikin takwas. Sauran nawa? Bakwai ba? Wal baqi al abi bitasib, sai a ce kai kuma yaro kwashi bakwai ɗin. Idan miliyan 7, miliyan 8 ne, sai a ce mama ɗauki miliyan 1, yaro ɗauki miliyan 7. Shi yasa wani malami yana gaya min cewa wani sabon tsari da suka ɗauka shine sun canza tsarin gado tsakanin ‘ya'ya da iyayensu mata. Mace ta ce ita haɗa ta da ita da ‘ya'yanta a waje ɗaya. A gaskiya yi. A haɗa mai da ‘ya'yana a waje ɗaya. Eh, wani abu take so ta yi. Eh, ko a ce a yi ɗaki ɗaki. Ita da ‘ya'yanta a haɗa su waje ɗaya. Ya ce ma abin da yake faruwa shine sun samu cases kala kala. Sai ya ga mace an ba ta misali miliyan 100 ita da ‘ya'yanta. Amma a miliyan 100 nata bai wuce takwas ba. Miliyan 90 da wani abu duk na yaran ne. Idan mijinta ya mutu sai ta samu wani ya mata wayo. Ka san mutanen mu ai. Ni ma wanda suka ban ciki a yanzu da yawa fa. Imali da aka samu wata wadda mijinta ya mutu ya bar kuɗi. Eh, kai ka ji ɓarawo. Ya bar kuɗi. Ya bar kuɗi. Amma wani ya ɗan mun hankali ya ce malam aka samu matar da mijinta ya mutu ya bata da gidan kan ita, shi gida ne ko matsalar sa rayuwarsa. Baya son ya biya haya. Ce in dai tana da gidan kanta ba matsala. Eh, sai ya tafi da kwarinka. Shi ne Hausa, shi aka ga shi ba? Tafi da kwarinka ba? In kun yi faɗa ya ka ɗauko bakon ka fito a gidan. Eh, ba ka je gidanta ba? Eh mana. Eh, na ga wani aure da aka yi haka. Mijin matar tana ta tsokanar shi faɗa ya ƙi yadda. Ya ƙi yadda. Malam, hauka nake yi. In kwana a gidanta ta bani tuwo? Me da mi faɗa? Ce ko wani lokaci in zai kwana a gidan. Kai, mata sun iya wulaƙanci ba. Wallahi, tana da yara samari gandan gandan. Balagaggu. In wulaƙanci ya tashi, sai da ce yara ta zo su kwana a ɗakinta. Ga ɗaki ɗaya. Ga gidan, ga ɗaki ga ɗaki, ce so su kwana a ɗakinta. Eh mana. To da Allah yanzu yaran ta samari gandan gandan ɗaki za ka kwanta ne? Kai mijin mamansu? Akwai teburi a gidan. Teburin zama. Kawai sai ya shimfiɗa tebur sai ya rigingine kwana haka. Ya ce ko da dai a jere za ta dafa tuwo ta bani. Kuma haka dai ba a layi na kwana ba, na ce a ƙwarai ba a layi ka kwana ba. Ta dinga tsokanar shi ya ƙi yadda. Ya ƙi yadda, ta dinga tsokanar shi ya ƙi yadda. In ta yi ta yi ta yi sai ce babu komai, rayuwar duniyan fa kowa ma haƙuri yake. Sai haƙuri, ba komai, sai haƙuri. To ka san mata kuma, haba wancan haka. Me yasa ke mata? To tuwon da ya gashi nan ba yawa, sai ce to alhamdulillah hakan ma an gode Allah. Allah ka rawa mu da mutuwar zuciya kai. Mace ba ta taimaka maka ma ya ka ƙare. Tana ganin kamar ta maka alfarma a rayuwa. Balantana ta ɗauki ɗawainiyar ka? Ai sai yanda hali yayi.
Dan yana nan wajen da
Wani matan shi tana fita ba ta tambaya, sai kai ta ƙara. Sai su ya faɗi a zaman aure me yake ban. Komai ni nake yi. Ai na ga ba sai na tambaya ba ko? Sai malamin ya ce a ƙwarai ko ba sai kin tambaya ba. Tunda yanzu kin zama mijin ya zama? Eh mana. Dama ka zama mijin ne ai saboda ɗawainiyar Allah ya ɗaura maka. Sai ka sauke gaba ɗaya ka bata.
Wata mata da a last year Ramadan ta kawo mun ƙara. Ka ila ilaha illa mala sana kuma mutanen da ba su da tausayi. Wallahi mijin nan yana da ƙarfin sa. Yana aikin kamfani, aka kore shi a kamfanin, ya ce shi ba zai wata sana'a ba sai ta kamfani. Allah ba zai wata sana'a ba sai ta kamfani. Matan nan haka za ta yi tuyan ƙosai. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ta yi cefane, ta siya abinci. Idan da fito ba nama ta shiga 20. Eh, ya dinga bala'i kenan. Astaghfirullah, Allah kai kaye mu. Sannan mala ya ce zaujatun wa ibnin. Mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗansa, su bi ba, ba uwa ba uba, ko da yan uwa ba matsala saboda akwai ɗa namiji. Fal mas'alatu min samaniyati, mala ya ce masala gida takwas za a raba, mata a bata ɗaya, yaro a bashi bakwai. Zaujatun. Yau abin da kika muku wacce malami ya ce mu sai suke wani tsari. Mace sai ta yi aure, sai ta auro yaro ƙarami, irin babban mace sai ta auro yaro ƙarami, sai ta ɗauki dukiyar gaba ɗaya ta bashi sai ya halakar da nata da yaran saboda tana son shi. Sai suka wata ka'ida, idan aka raba gadon ka san yara sai aka yi banki, sai a yi sealing account ɗin. Signatories ɗin ba wanda zai signing, ba wanda zai signing kuɗin ya fita sai ƴan uwan baban yaran. Eh, malami ya ce har mu ma samu ake a tsakani, sai mun yi signing kuɗin zai fita. Idan ta ce mana tana son kuɗi, sai mu ce na meye ne? Kuɗin makaranta, sai mu ce ta kawo request na makarantan. Sai ta kawo, sai a ce to za a je a biya musu a makarantan. Sai malami ya ce min sai na yi signing, sai a kawo wani babban yaron ɗan uwan babansa sai ya yi signing, sai mu withdraw in ya kuɗin mu je mu biya school fees. Wallahi ya ce mun samu case ya fi 100 na mata suna kashe kuɗin yara su auri mazaje, su yi aure da shi, ko kuma su auri wani su bashi kuɗin ya kashe kuɗin. Yaran su tashi ba su da ko naira. Wallahi idan ka je kotu zaka ji masifa. A kota suna case da ɗanta, baban shi ya bar masa gadon kusan miliyan 100 da wani abu, ta auri wani ta bashi kuɗin ya yi jari ya kashe. Kar ka yi tsaki. Ba kyau gaskiya. Malai ce zaujatun wa ummin wa ammin. Mutum ya mutu ya bar matarsa. Mun ji ɗaya? Da mamarsa da baffansa. Ƙanin babansa ko yan wan babansa. Mamarsa, matarsa da kuma baffansa. Fal mas'alatu min isnai ashara. Malai ce za a raba kuɗin gida 12 ne. Lijtima'u rubi wa sulusi, saboda an samu haɗaka tsakanin ɗaya bisa huɗu da ɗaya bisa uku. Yanzu kaga matarsa nawa ne kasanta? Ɗaya bisa huɗu ai ba ɗa. Mamarsa nawa? Ɗaya bisa shida. To da haka malai ce kaga 20 isnai ashara, 12. Huɗu zai shiga 12 gida so nawa? Shida zai shiga 12 so nawa? Malai ce 12 za ta yi aikin. Amma in kana so za ka yi tafiya 24. Sai ka ce a ba wa mata nawa? Shida. A 12, in a 12 ne mai ɗaya bisa huɗu nawa za a bata? Uku ba? A ɗaya kuma? Uku ne. Idan ka kai 24 sai ka ce a bata shida. Mai ɗaya bisa shida za a bata biyu ai. A 12 ba? Amma idan ka tafi 24 sai ka ce a bata nawa? Huɗu. Ya dai? An je saturation point ko? Kan ya cika? Mala ya ce listima'u sumun wa sudusi, saboda an samu tarayyan ɗaya bisa shida da ɗaya bisa takwas. Fiha thumun hali zaujati. Mala ya ce ɗaya bisa takwas na mata wa thalathatun za a bata uku. Wa sudusu hali ummi, ɗaya bisa shida na mama ne arba'atu, huɗu za a bata. Haka muka ce ai. Huɗu a cikin 12 uku. Shida, ɗaya bisa shida a cikin 12 biyu. Wal baqi li ibni ta'siban, malai ce abin da zai rage sai a ba wa yaro. Yanzu misali a 12 sai ka ba wa mamar mamaci biyu. A 12 saura nawa? 10. Matarsa ɗaya bisa huɗu ne nata sai ka ba ta uku. Da ka ba da bakwai ba? Saura nawa? Biyar. Sai ka ce yaro zai ɗabi biyar. Mun gane lissafin kuwa? Ko ba gane lissafin ba? Ba gane ba. Misali, mutumin ya mutu ya bar matarsa ba da mamarsa da ɗansa. Mamarsa muka ce tana da ɗaya bisa shida. Mun yadda wannan? Ba Matarsa tana 1/8. Mun yarda? Mun yarda? 1/8. Maliki cewa to ɗansa shi bai da farilla ai. Tasibi zai ba? Maliki sai ka raba abin gida 24. Tun da ga mai 1/8, ga mai 1/6. Shida zai shiga 24 so nawa? So huɗu. Takwas zai shiga cikin 24 so nawa? Uku. Sai mu yi amfani da 24. Ita matarsa sai ka bata nawa? 1/8 ne nata, sai ka bata uku. Saura 19 ba? A saura 21. Mamarsa ɗaya bisa shi nata, nawa ne nata a ciki? Huɗu ba? Sai ka bata huɗu. Saura nawa? A cikin 21 a cire huɗu. Saura 17. To yi 17 nan sai ka ba wa yaron. Shine abin da malai yake cewa listima'u sumun. An samu 1/8 da 1/6, sai ka ce to uku mata ta ɗauka, 1/8 nata sai a bata uku ai. Wasu lil ummi arba'atu, sai ka ce mama ki ɗauki huɗu, ba shine shida ba? Mai 1/6 ba huɗu za ta ɗauka ai. Shida zai shiga cikin 24 sau huɗu. Wal baqi lil ibn, abin da zai rage sai ka ce yaro ya ɗiba. Yanzu nawa yaron zai samu? A cikin 24 idan aka cire bakwai, 17 fa. 17 ba? To yaro sai ɗebi 17. An gane? Ok, da 40 ya kira sallah a da 50. Al'aulu, ma da ce akwai aulu. Abin da muka dan ba da misalin shi ɗazu kenan, aulu. Matsala ta juya kanta da kanta. Ɗazu ba mun fara da ɗaya bisa da shida sai muka yaji tara ba? To shine za mu ji bayani yadda ake yin sa. Malai yake cewa ta'rifu, abin da ake cewa aulu shine al'aulu fil istilahi. Aulu a wajen malaman gado az-ziyadatu fi sihami shine a samu ƙari a cikin kasan gado. An gane? A samu ƙari a cikin asalin kasan gado. Da zaka ga mun fara da shida sai kai mu tara ba, to wannan ƙarin shi ake cewa aulu. Wan naqsi min al maqadir, amma malai yake cewa za a samu ragowa a abin da kowa zai samu. Da zaka ga muka ce 1 bisa 6, 1 bisa 6 ko, sai muka ce ba zai ba sai an je tara. To yanzu ba dan wannan ƙarin da aka yi tara ba, idan za ka raba 60,000 ga gida shida ka ba wa kowa, inda kuɗin zai ƙare haka ba za a samu wannan ƙarin zuwa tara ba. Ai kuɗin da za a samu ya fi yawa akan a ce a je zuwa tara ai ba? Mun gane lissafin? In yanzu 60,000 muka sha raba gida shida, muka ce za mu samu 8,000 da wani abu. Amma da muka ce 10,000 goma, 10,000 goma a raba gida shida. Amma muka ce a raba gida tara, za a samu 8,000 da wani abu. Kaga 6,600 kai da wani abu ba? Kaga kuɗin ya ragu ba? To shi sama da yake cewa asali ana samun ƙari a adadin abin da aka faro lissafin gado da shi, amma kuɗin masu gado na raguwa. To amma ya za ka yi? Dole haka za ka yi, da tunda haka Allah ya tsara kowa sai an bashi, kuɗi yana raguwa. Hukumuhu, ma da ce mai matsayinsa a musulunci. Ajma'a sahabati radiyallahu anhum illa ibn Abbas, duk sahabban manzala sun yi ittifaqi sun yadda banda Abdullahi dan Abbas alal amri bihi, cewa aulu dole sai an yi da shi, in ba haka ba akwai wani mai gado da zaka cire shi a gadon. Ɗazu muka ce akwai ya, akwai waye, akwai waye, rabi rabi rabi. To in ka ce ya ta ɗauki rabi, ƙanin baban ta ɗauki rabi, to ya zaka yi da mamata? Ba ta da gado kenan? Kaga ba zai yi ba ai. To Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, shi bai yadda ba, amma duk sauran sahabbai sun yadda. Saboda in ba haka ba za ka hana mai farilla mai gado gado. Wa alaihi fal amalu bihi jarin baina kafatil muslimin, malaki shaɗin haka aiki da aulu wani abu ne da ya gudana cikin dukkan musulmai. Musulunci malamai duk sun yarda da aulu. Ma yadkhulu aulu, malai ce abin da eh akwai wajajen da aulu ke shiga, ba ko ina zaka ce bari yi aulu ba, bari a'a. Akwai iya wajajen da ƙari yake zuwa, iya kaɗan ne. Misali na farko, yadkhulu aulu thalathatu usuli faqat, aulu yana shiga tushe ne guda uku rak. Wa hiya sittatu, idan kana da gadon da za a raba shi gida shida. Mun ba da misali ɗazu ai. Zai tafi zuwa nawa? Ɗazu mun je zuwa nawa? Tara. To shine iya aulunsa. Wasna ashara, haka nan idan ka raba gado zuwa gida 12, to zai yi kai aulu. Akan ana yin aulu akan ɗaya, ana yin aulu akan shida, ana yin aulu akan 12.
Wal arba'atu wa 20, ana yin aulu akan 24. Kenan ba aulu akan rabi, ba aulu akan takwas. An gane? Ba aulu akan su, ba a yi, saboda kansu ke raba kansu. Fasittatu, malace shida, ta'ulu ila al-ashara, tana tafiya zuwa 10 bil fardi wa zawji. Idan aka samu wani mutum namiji tare da miji, ga mijin mace, ga kawunta, ga babbanta kai, ga mijin mace, ga babanta. An gane? Bil fardi wa zawji. Wasna ashara ta'ulu ila 17 bil fardi faqat. Malace ita kuma 20 da 12 tana yin aulu ne zuwa 17, zuwa 17 bil fardi faqat, idan aka samu ƙarin namiji guda. Za mu ga misalin shi. Wal arba'atu wal 20, malace 24 kuma ta'ulu maratan wa ita aulu ƙwaya ɗaya take yi ila 27, zuwa 27. Kina nawa ƙara? Uku. Daga 24 an je 27, nawa ƙara? Bil fardi, idan aka samu namiji guda ya wanda ana so a bashi gado, to shi yake kawo wannan ƙarin uku din. Allah ya sa mun gane. To Allah, sai mu tsaya nan, sai mu tashi misalai, tunda misalan suna buƙatar sai mun bi a hankali ko dan a gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.